Lokaci da muka yi gudu ne, mun zo lokacin ba wuri, ba mu da gida, ba abincin ci. Mun je mun taro ne a makaranta, muna kwana a wurin, sai wani ya zo ya faɗa mana kan cewa wai akwai makarantar tallafi a Abuja domin 'yan gudun hijira da nakasassu. Za mu iya kai yaranmu makaranta a wurin. Amma baya da muka kai su, sai mun tambaye shi in mun kai su yaya za mu yi kame mu kai su. Wai shi ne zai ɗauke su ya kai, amma in muna so zuwa ganin su, za mu dinga zuwa muna dube su a wurin. In kuma ba mu samu zuwa ba, in an ba da hutu yara ɗin za su zo gida su yi hutu a gida. Sai muka yi shawara da ni da mai gidana, sai mun ɗauki yarinyan mun ba su. Da suka tafi da yarinyan, yarinyan ta je ta yi ta tafi a watan 7 2021, sai suka ɗauke ta sun tafi da ita. Da term ya kare, sai mun ce to yarinya ɗin muna so ta zo hutu. Sai sun ce ai ba za ta zo wannan hutun ba sai Christmas. Sai muka bari akan cewa za ta zo Christmas. Da Christmas ya kewayo, sai sun ce mu tara kuɗi, tunda mun ce muna so yaran mu su zo, mu tara kuɗi mu kawo, su je su kawo yaran. Sai an ce to wanda kada mu je dukanmu, a harhaɗa kuɗin. In kuna gida mutane biyu, sai a haɗa ma mutum ɗaya kuɗin ya tafi ya je ya kawo yaran, tunda mu yan uwa ne. Haka aka yi, sai an tafi. Da suka je, wanda sun je sun gan yaran su, amma nawa yarinya na ba a ganta ba. Na uku ɗin sai baban ya ce shi zai je da kanshi. Muka nema bashi, sai ya an haɗa kuɗin nan, baban ya je. Da suka je, sun je ba gan yarinyan ba. Shi bai gan yarinya ɗin ba. An ce musu to in sun je wurin sai a ce to ba wannan makaranta ne yake ba, su sake je wani makarantan. Haka sun yi ta yi, ya je ya dawo bai gan yarinyan ba. Haka ne baban ya je Abuja sau uku bai gan yarinya ɗin na da ido ba, har ya zo ya mutu bai ganta ba. Sai wata rana na je na samu wanda ya ɗauka yarinya ɗin daga Kala ya kai shi Abuja. Na je na same shi, na ce ni dai ku san inda dare zai yi muku, ku kawo mun yarinya na. Sai sun ce wai ni na cika surutu. Wai an ce mu ga lokaci da za a kawo yara, ba zan iya zauna in jira lokacin ba. Na ce lokaci sau nawa ne? Daga kusa shekara 2 kenan fa kuna ta ce mun wai in bari, in na muku magana yau sai ku ce mun sai gobe. In gobe ya zo na tambaye ku sai ku ce mun sai gobe. Ai gobe baya karewa. Ni gaskiya na gaji da jira. Sai sun ce to idan ina da abun da zan yi sai in yi. Da haka haka na yi, na riga na cire zuciya na da yarinyar nan. Mu muna zama mu kawai sai mun ga yan ta'adda sun zo sun kore mu, daga za ka yi gudu ne daga kai sai kaya jikinka. Lokacin ma ina jego ne. Ina jego, ina sati 3 kenan. Ni ma da kyar na gudu da jariri na hannu. Wacce nan ma ba don masu taimako ne sun taimake ni a hanya da ita ba, da ban ma san ko ina ne ta bi ba. Ta yi shekaru 3. An ɗauke ta lokacin tana shekara 6. To da kame a ta je ta kame a kawo ta tana shekara 9. Yan ƙungiya nan ne sun zo IWEI Nigeria, ranan sun same mu, sai sun zo suna mana tambayoyi, sun kira mu suna mana interview akan zamantakewa. Wai yanda ko mun san yanda mun taɓa gan wani an ci mishi zarafi. Ni ranan kenan da yanda aka kira ni, an je ana tambaye ni. Na taɓa zauna na gan yanda an ci ma wani zarafi a cikin anguwa ko yanda ina tafiya wani wuri haka. Sai na ce eh, ko ni ma an ci mun zarafi. Sai ya tambaye ni kamar yaya an ci mun zarafi. Sai na ce kana gani na, ni ina kusa ina shekaru 2 kenan na neman yarinya na da muka yi gudun hijira. Sai wani mutum ya zo ya same mu ya ce mana gashi gashi ga makarantar tallafi don yan gudun hijira ko nakasassu. Sai ya ɗauke mun yarinya. Tun da shekara nan da ya ɗauke yarinya nan ban sake gan yarinya dan da ido ba. Har yau ban sake ganta da ido ba. Sai ya ce to yanzu mene na yi? Na ce ba ni da abun yanzu, na riga na cire zuciya na da yarinya ɗin. Sai ya cire paper aljihun shi, ya tambaye ni me sunan yarinyar, na faɗa mishi sunana, na faɗa mishi. Sai ya rubuta. Bayan kwana 2 sai su kira ni su zo su tambaye ni. Sai ni ma musu bayani. In sun ce in je wurin kaza sai in je wuri. In sun tura ni duk inda sun ce in je sai in je. Wani lokaci daga ni a nan za su kira ni a UTC. Haka zan tashi ko da rana ne ko da wani lokaci ne za su kira ni, sai in tashi in tafi wurin. Haka ne ko kuɗi na ko sisi ban biya ba. Su ne Za su biya min kuɗin moto daga ƙauyenmu har zuwa UTC har in je in dawo, da abinci da zan ci su ne suna bani. Haka ne sun yi sun dawo min da yarinya na. Gaskiya damuwa da na shiga ba zan iya faɗa ba. Allah kaɗai ne ya san damuwa da na shiga. Ni ina jin da damuwa rashin yarinya na, gashi baban ba shi da rai. Nakan iya kwana haka, ni gaskiya zan ce ban ma san yanda ana yin dare da rana ba, lokacin ban san dare ko rana ba, don da dare da rana ba na bacci. Gaskiya farin ciki da na ji rana da yarinya nan ta dawo. Da na tashi da safe haka na zauna a bakin ƙofa, don ranar ina jin zazzaɓi ne, sai ga kiransu sun ce in zo. Sai na tashi na je, ba su ma faɗa mun wai yarinya din ne sun kawo ba fa. Sai sun bani wuri zama na zauna. An jima sai na ga an shigo da yarinya din. Kai, na ji kamar girma na zai iya cika ɗakin nan fa. Yanda ina ji har yau ina ce musu wannan ƙungiyar nan ko ba su bani komai ba, wannan abun da suka yi mun Allah kaɗai ne zai saka musu. Gaskiya ina cike da murna da farin ciki domin na rantse ga Allah da ya halicce ni, na riga na fidda zuciya da yarinyar nan. Don yarinya din ma da ta zo, labari da tana bani inda abun da ana yi mata a wurin, ta ce tana makaranta a Lagos ne. A makaranta da take a Lagos din ma, wai mama da ta ɗauke ta, ita yar Anambra State. Wai da in an ba su hutu sukan tafi wurin ne ta je ta yi hutunta a wurin. Ranar da aka zo da yarinya ɗin nan, an canja mata suna, da suna baban da yare ma ba, lokaci da an kawo ta bata ma iya yare na ba. Suna da an bata a can, an ta ce an bata sunanta a wurin Faith Romanus. Amma an je an canza mata suna a wurin, da date of birth nata da shekara haihuwa din duka an canza mata.